Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Babban gidan sama ne mai ɗauke da ɓangare biyar, na farko da na biyu zuwa na uku da huɗu sun kasance suna facing ɗin babbar gate ɗin gidan, yayin da ɗayan, wanda shine na biyar, yake dama da part na huɗu. Dukkanin part ɗin suna da ƙaramin gate da za a iya hango wanda zai shigo da wanda zai fita. Babbar harabar gidan wani ƙaton fili ne da za a iya gina ƙananan gidaje huɗu ko biyar. Kowacce kusurwar ginin gidan an dasa mata dogayen itatuwa, tsakiyar compound ɗin kuma an yi masa round da flowers. Ko masu gadin gidan kaɗai ka kalla ka san ba ƙananan kuɗi suke samu ba, balle kuma ka sauke idonka akan manyan motocin da aka jera a harabar gidan domin ajiye motoci na alfarma. Bayan motoci biyu, wasu uku da aka jera a ɓangare uku na gidan. End of Discussion shine suna mafi akasin jama'ar unguwar suke kiran gidan da shi. Ba a unguwar Million Quarters ba. Kusan duk wanda yake cikin garin Gusau ya san Alhaji Haruna Mai Yadi saboda yadda jama'ar suke yawan labarinsa da alkhairansa a garin Gusau. Kasancewa ba kowa ne yake da damuwa ya gina gida mai kyau da fasali kamar yadda shi ya zaɓi ya bayyana nasa arzikin ba a fili ba. Motors a cike da wajen Zamfara, domin babban kamfani ne mai kawo manyan motoci na zamani. Ba a iya nan ya tsaya ba, ya raba hannu ta ɓangare shigo da kayan masarufi, gine-gine na zamani a garin Gusau, Kaduna da Abuja. A lokacin da ya zama cikakken mai kuɗi ne Hajiya Kaltume ta nemi ɗaukar masu yi mata hidima ta cikin gidan miji. Domin Momi da nata masu aikin ta zo tun daga gidansu, tsabar nuna isa da gata. Sai dai ko kaɗan surukarta kuma mahaifiyar Alhaji Haruna Mai Yadi bata so hakan ba, wato Hajiya Binta. Hajiya Kaltume har Momi ba su saurare ta ba saboda rashin ganin kimarta da girmanta. Ita ma kuma tana taka tsantsan da matan ɗan nata gudun kar su ce tana shige musu hanci da kuɗin ne, domin mace ce mai gudun fushi da kiyayewar zuciyar kowa. Wannan ne ya saka a lokacin da Allah ya buɗa masa, ta nemi ya yi mata nata gidan daban, ta zauna tare da nata 'ya'yan idan sun zo da kuma jikoki. Bilkisu ce farkon mai aikin da aka fara kawowa a cikin gidan ɓangaren Hajiya Kaltume. Bilkisu yarinya ce mai tsafta da iya aiki da fara'a ga son aiki. Hakan ya saka Hajiya Kaltume ta riƙe ta da kyau, ta sakar mata dukkanin ragamar komai komai, cikin har da kula da 'ya'yanta da kuma girkin abincin mijinta. Daga lokacin da ta karɓi girki komai ya canza, ko 'ya'yanta sai da suka yaba da canjin da aka samu. Domin Bilkisu, wadda ake yi wa inkiya da Iyami, tun tashinta yarinya ce 'yar zamani ce da ta san kan kalolin girki da ɗanɗanonsu. Shi kansa Alhaji Haruna sai da ya yaba da girkin sabuwar mai aikin tasa tun kafin ya ƙyalla idonsa a kanta. A lokacin da idonsa suka yi arba da ita kuma sai ƙimarta da kwarjini suka ƙaru a idonsa. Kasancewarta kyakkyawa mai kwarjini fiye da matarsa, ga jiki daidai, ba mai ƙiba da baƙi kamar Hajiya Kaltuma ba. Fara doguwa, ba guntuwa da ƙiba kamar Momi ba. Jikinta bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba, 'yar bulbul da ita, haskenta mai kyawun gaske don ma bata samu hutu jin daɗi ba. Ga tarbiyya ga girmama wa, idan za ta gaishe shi sai ta kai har ƙasa, idan ya bata abu hannu biyu za ta saka ta karɓa. Da haka ta fara siya zuciyarsa har ta kai ya fara ninka albashinta kimanin fara nuna mata alamu. Daga baya kuma ya fito fili ya faɗa mata burinsa bayan ya san komai a kanta. Tsoron Hajiya Kaltume da duban level ɗin arzikinsa da nata ba ɗaya ba.
Ya karya mata gwiwa gurin amsa masa buƙatar da ya zo mata da ita. Sai dai kuma rabo idan ya rantse dole komai ya sai komai ya afku. Rabon samun Huraira da Hamad da kuma ƙaramin cikin da ke jikinta ya saka Alhaji Haruna ya yi nasarar lurar da ita cewar tana cikin irin matan da yake so, tare da nuna mata shi ma da a can talaka ne kamar ta, kuma a yanzu zai sake zani ya tare duk wata ƙura da za ta taso. Kwaɗayi irin na talaka ya leƙa gidan mai arziki da kuma burin son taimakon iyaye da samun rayuwar jin daɗi ya saka Iyami ta amince da buƙatar Alhaji Haruna. Sai aka shirya auren a ɓoye bayan da Hajiya Kaltume ta tafi umara, sannan aka ɗaura auren. Amarya ta tare a gidan mahaifiyarsa Hajiya Binta. Daga lokacin ne sunanta ya tashi daga Iyami wadda ta taso da shi tun ƙuruciya, aka mai da shi Amma, domin a lokacin ta wuce 'ya'yansa su kira ta da Iyami, dole su sakaya saboda mahaifinsu. A lokacin da Hajiya Kaltume ta dawo, sai zaman lafiya ya gagari Amma da mijinta saboda fitina irin ta Hajiya Kaltume da gori da wulakanci, saboda tana ganin 'yar aikinta. Gashi kuma Momi ma da take ganin kamar ita aka yi kishi bata raga mata. Ba ita kaɗai ba, kusan duk wanda ya san ta yi aiki a gidan kuma ya ji ta auri mai gidan zai jefe ta da kalmar cin amana. Wannan abin ya taɓa ta matuƙa, sai dai samun Hajiya Binta, wato mahaifiyar Alhaji Haruna, ya wanke mata rabin damuwar da take ciki, domin tana son ta fiye da yadda take son abokan zamanta Hajiya Kaltume da Momi, domin Amma tana yi mata biyayya gwargwadon hali. Ta ɗauke ta tamkar uwa da ta haife ta, ta riƙe ta da mutunci, abin da sauran matan suka gagara yi mata. Tana jin daɗin zama da ita kafin Hajiya Kaltume da Momi su tada fitinar cewa sai dai ya haɗe su guri ɗaya, suna ganin kamar ita Iyami da ya ware ta daban ya haɗa ta da mahaifiyarsa ya fi bata jin daɗi fiye da su. Hakan ya sake shi gina babban gida a unguwar Mila Quarters, cikin rukunin manyan gidajen da ake ta gasar ginawa a unguwar. Nashi gidan ya fito daban saboda kyau da tsari da aka yi wa katon gidan. Bayan haihuwar Hurriya, Alhaji Haruna ya tare a gidan tare da iyalinsa. A lokacin Amma tana da tsohon cikin Hamad. Bayan tarewa a gidan da wata ɗaya ta haifo ɗanta Hamad mai shekara 11 a yanzu. Tun daga lokacin kuma sai haihuwa ta yi mata shiru, tun tana damuwa har ta daina, ta rungumi 'ya'yanta biyu da Allah ya bata, Huri da Hamad. Amma ba mace ce mai yawan shige-shige ba, wannan ya saka a duk lokacin da aka ce ta nemi taimako sai ta ƙi. Ba ta san gurin waye za ta je ta duka ta tara hannu ya bata ba sai Allah. A yanzu kuma da Allah ya tashi bata haihuwar, sai ya kawo mata cikin na uku. Daman da ƙuruciyarta, a yanzu ne take cin nata lokacin, ba kamar abokan zamanta ba da mijinta da suka yi ɓata shekaru shekara 15 biyar ba. Mijinta kuma ya ba da kusan shekara 20, domin 'yarta ta farko Hurriya a yanzu tana da shekara 15 ne, a yayin da ita kuma take da shekara 16 da auren a gidan Alhaji Haruna Mai Yadi, wanda shine mijinta na farko. Hajiya Kaltume da Momi kuma duka last born ɗinsu shekararsu 17 ne a yanzu. Iyami ta sha wahala sosai a gurin abokan zamanta na makirci da tuggu irin kishiyoyi. ‘Yarta Hurriya kuma ta sha wahala 'yan uwa wanda suke uba ɗaya tun tana ƙarama har girma suna yawan hantararta da gori, duka kamar ita ɗin ba ɗaya take da su ba. Daga nan za mu huta, sai ku biyo mu a cikin kashi na biyu, za mu kawo muku ci gaban, za mu ɗora daga inda muka tsaya.